Ƙungiyar sai malam ko? Sai malam shin ko sai ɗan malam? Sai malam. Ƙungiya da aka gina kawai saboda shan jinin bayan Allah. Ba don komai kuma don a samu duniya. Wannan ƙungiya mai hatara, musamman waɗanda adda yara a birni, don an ce ƙungiyar ta fi ƙarfi a ƙoƙowar jihar Sokoto, cikin garin Sokoto. Ƙungiya ce da ta tsahi ce ta ba da ainihin jini ne kawai. Suna da ainihin tsare-tsare da suke yi don wato kashe mutane ko shan jinin mutane. Za a zo a yadda kuɗi a cikin biredi, a yanka biredi a jefa kan hanya don ɗaya ka zo ka ɗauka. Idan ka zo ka ɗauka, to shi kenan kai ka zama sori. Kwana biyu sai ka fara rashin lahiya. Sai a ce sai ka ce ga garinku, shi kenan ka wuce, an shanye jini. Suna da plan, sukan shigo ayyuka su nemi aure, su gwadi kuɗi, su gwadi arziki, su nemi aure, a ba su mata, a je bayan 'yan kwanaki da sun fara zama ita za su bayar da ita. Ta kama rashin lafiya kwana biyu, kwana uku, kuma kullum jini ake sawa. Nan da ita ma ta ce gagarinku. Daga cikin alamar za a gane wannan, aka ce in an zo wajen tausayin wannan mutum, za a ga yana zubar da jini ga ainihin hancinsa. Bayan kuma kafin ya bar duniya ya sha jinin al'umma, ko ta sha jinin al'umma, ita matar tasu. To da aka sai mu hatara. Wanda ke ba da aure dole su yi bincike na ƙwarai, bincike na musamman kamin ka ba da yakka. Kuma wanda ke yawo can, tunda yanzu abin bai kawo nan ba, amma ana jin yana iya kawo nan ga, to kuma sai mu shiga taitayin mu. Allah ta'ala ya kare mu. Wannan duka fitintunu ne da musibu da istighfari yake maganin su. Idan kana istighfari, kana roƙon Allah, Allah zai kare ka, Allah zai kare zuriyarka.